Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bisa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da sabon jawabin Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka. Jawabin da ya ɗauki hankali, inda yayin da yake jawabi na buɗe taron koli na wato ko saka jarin ƙasar Saudiya a bankunan ƙasashen Turai, Donald Trump ɗin ya magana game da barazanar yaƙin duniya na uku, wanda mun sha yin magana akan sa a baya in za ku iya tunawa, cewa yaƙin Gabas ta Tsakiya da yaƙin Rasha da Ukraine yana ainihin neman ya jefa duniya a cikin barazanar yaƙin duniya na uku. To Trump ya tabbatar da wannan, inda ya ce duniya tana dab da ta fada cikin yaƙin duniya na uku, sai dai a cewarsa gwamnatinsa ita ce za ta dakatar da wannan yaƙin duniya na uku. Kaji manya. Kamar yadda muka gaya muku a cikin shirye-shiryenmu da suka gabata, ta iya yiwuwa maganganun da Trump yake yi wani salo ne nashi na siyasa ya fito da shi ta hanyar yin amfani da cacan baka ya ta da hargitsi hankalin duniya ya tashi. Ƙarshe kuma bai zama dole abin da ya faɗa shine zai wakana ba. Ma'ana yana iya saɓawa abubuwa da dama da yake faɗi. Domin kuwa abubuwan da aka yi ta cece kuce akan idan aka yi kaza Hamas suka ce da tsilli-tsilli za su saki fursunonin yaƙi, za su ainihin buɗe ƙofofin jahim. Abu ne da akasin haka ne ya faru da tsilli-tsilli ɗin suka saka, domin kuwa gashi ranar Asabar ɗin duka mutum uku aka saka, kuma ma dai jiya gashi Hamas sun saki wasu fursunonin, sai dai abin takaici gawawwaki ne na mutum uku ne nake ji suka ba da. Kamar yadda Abu Ubaida kakakin bataliyar Kasam ya faɗa cewa waɗannan fursunoni da suna da rai gabanin Isra'ila ta kai wani hari akan ginin da suke ciki. A taƙaice gaba ɗaya ma dai cewa duka fursunonin suna da rai gabanin Isra'ila ta kai hare-hare a inda suke. Da haka duk wani fursuna da aka fito da gawarsa ba Hamas ne suka kashe shi ba, a'a sojojin Isra'ila ne suka kashe shi bisa harin dabbanci da suke yi a inda suka ga dama a sassa na Gaza. To fa Trump ɗinka yanzu ya koma kan Ukraine kamar yadda muka faɗa, maganganunsa sun yawaita akan Ukraine, wanda shi ma cacan baka tana ta wakana tsakaninsa da Zelensky, wanda mun gabatar muku da shiri akan haka a jiya da shekaran jiya, kuma ma a yau ma kuma ma dai muna tafa da wani shirin bayan wanda muka yi a baya. To amma a wannan karan za mu magana ne game da yaƙin duniya na uku. Yaƙin duniya na uku wanda shine barazana mafi girma da ake jira a duniya kuma ake neman tsarin Allah daga faruwarsa. An yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, duniya ta yi jigata da har yanzu bata gama warkewa daga raunin da yaƙin duniya na ɗaya da na biyu ya ji mata ba. To kuma yaƙin duniya na uku idan ya zo bala'in yana iya wuce na baya, kamar yadda muka sha faɗi cewa zai zo a yanayin da duniya ta samu ci gaba ta fuskar makamai na nukiliya da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da dukkan wani nau'i na jiragen yaƙi da makamai waɗanda ana jin tsoron za su iya haddasa fitina. Har ma turawa waɗanda suke da raunin kamar ƙarancin imani game da tashin alkiyama ba za a ce ba su da shi ba, tunda kiristoci ne mafi yawan su da Yahudawa, kuma da Kirista da Yahudiya yadda za a tashi alkiyama. Ba daidai suke da sauran majusawa da sauran masu bautar gumaka da suke cewa ba za a tashi alkiyama ba. Sun yadda za a tashi alkiyama, shirka ita ce matsalar su. To duka da musulmi da Kirista da Yahude kowa yadda za a tashi alkiyama. To sai dai imanin musulmi ya fi ƙarfi, saboda su waɗancan can su cakuɗa nasu da abubuwan da ba su kenan ba, shi yasa sukan iya aikata abubuwan da suka ga dama, suna ganin an je can ɗin ma dai su ne da akan gaba, suna ganin ko da ma sun shiga wata kwana bakwai za su yi. A taƙaice dai imanin su da Allah ya yi rauni, sun fi ƙarfin imani da abin da yake maddi. Waɗannan abubuwan na kimiyya da ci gaba ta fannin ƙere-ƙere sun fi ganin tasirinsu sama da ita kanta lahira ɗin. Shi sa suna ganin kamar waɗannan makaman na nukiliya su ne za su iya zama, za su iya tashin duniya daga aiki. Kamar da Putin daga ɓangaren sai ke alfahari da hakan, ita kanta Amurka, Trump da kansa kwanan nan yayi magana cewa suna da makaman nukiliya da sun isa su tashi duniya. Duka waɗannan maganganu ne na rashin kan gado da Turawa suke. Ba shakka sun tanadi makaman da in aka ce za a iya yaƙin duniya na uku a wannan yanayin, to duniya za ta girgiza da bata taɓa yi ba, musamman a wannan lokacin da duniya gaba ɗaya ta koma yanar gizo. Domin ta dalilin yaƙin duniya na uku za a rasa sabis ɗin yanar gizo a sassa daban-daban. Mafi yawan yankuna za su iya tsinta kansu a rashin sabis ɗin yanar gizo. Dubannan mutane za su yi asarar dukiyoyi, dubannan mutane za su rasa rayukansu ta dalilin ɗaukewar wutar lantarki. Saboda wasu yankunan ba za su zaunu ba in babu wutar lantarki, ko dai saboda tsananin zafi ana buƙatar na'urorin sanya yanayi, ko kuma saboda tsananin sanyi a yankin ana buƙatar na'urorin ɗumama yanayi. Don haka yaƙin duniya na uku shine barazana mafi girma da bata faru ba kuma ake jin tsoron faruwarta. To fa Donald Trump a wani jawabi da ya na buɗe taron kolin wato shawarwari na zuba jarin Saudiya wa wanda aka gabatar a bankuna na ƙasar Amurka, wanda aka gabatar a Miami, wanda aka shirya ƙarƙashin jagorancin asusun kuɗi na al'ummar Saudiya PIF.
Wato Public Investment Fund, wanda asusu ne na zuba jarin ƙasar Saudiya wanda Ibn Salman yake jagoranta. To 'yan taron koli na yiwuwar Saudiya ta zuba jari a nan gaba a cikin wato kasuwancin ƙasashen Turai, musamman ƙasar Amurka da sauran ƙasashen duniya. A wannan taro wanda tun gabanin haka dama dai akwai maganganu akan haka. Duk ƙoƙarin zartar da zuba jarin ne. Tun a baya in ba ku manta mun ambaci cewa Ibn Salman ya ci alwashin za su zuba dalar Amurka wato biliyan 600, dalar Amurka biliyan 600 a cikin asusun wato kasuwanci na ƙasar Amurka. To kuma mun gabatar muku da Trump ya buƙaci ya kai yawan kuɗin da Amurka za ta Saudiya za ta zuba ya kai tiriliyan 1 domin faɗaɗa kasuwancin ƙasar Saudiya a cewar Donald Trump. To a yayin taro na koli na wannan wato ƙuduri na kasuwanci tsakanin Saudiya da Amurka ne Trump ya tashi ya jawabi. Daga cikin maganganun da ya yi, wanda daga ciki har da jaddada waccan buƙata na Ibn Salman ya ƙara yawan kuɗin da zai saka kai tiriliyan 1. To a gurin ne ya magana game da wato yaƙin duniya na uku wanda yake wa duniya barazana. Sai dai zan gabatar muku da tarjamar maganar Trump ne daga abin da na ɗauko daga wato gidan talabijin ɗin Al'arabiya wanda suka yi tarjamar maganarsa cikin harshen Larabci. Kasancewar ban sami asalin maganar ba, ba ni kuma da lokacin bibiyar inda take mace sai mun ɗauko tarjamar. Da wannan ne ta sa na dogara da tarjamar da suka yi a gidan talabijin ɗin Al'arabiya, inda ɗan jarida ya take da cewa Trump ɗin ya ce yaƙin duniya na uku ba a nesa yake ba, amma gwamnati na za ta hana faruwarsa, kuma gwagwarmaya tsakanin ƙasashe da gasa kan kasuwanci da masibin fitintunin Gabas ta Tsakiya da yaƙin Rasha da Ukraine su ne suke neman haifar da shi, ma'ana shi yaƙin duniya na uku. Daga nan gurin sai suka kawo nasin wato maganar Donald Trump tare da tarjamar da suka yi mata. Yake cewa na yunƙuro da sauri domin kawo ƙarshen yaƙuƙuwa a duniya. Ina son ganin zaman lafiya ya je ko ina. Mutane da yawa sun mutu dalilin yaƙuƙuwa a Gabas ta Tsakiya da Ukraine. Tilas ne mu kawo ƙarshen yaƙuƙuwa domin yaƙin duniya na uku ba zai amfani kowa ba. Wannan shine bala'in da gwamnatin Amurka da ta gabata ta Joe Biden ta nemi ta jefa mu a ciki. Sai dai ina tabbatar muku da cewa wannan ba zai faru ba. Gwamnati na ta fara cin sabular Iran da ƙarfi, kuma na ayyana ƙungiyar Houthi a matsayin ƙungiyar ta'addanci domin kai hari kan jirage a tekun Maliya, jiragen ruwa. Wannan yana baiwa kasuwancin duniya tangarɗa. Haka zalika na ci nasarar tabbatar da zartar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. To yan masu kallo, Allah muku rama, yana da matuƙar muhimmanci mu tsaya mu nazarci maganganun Trump. A duk da yake dama dai wannan shine hakikanin abin da za mu tattauna akai tun farko, bayan shi babu wani. Da haka za mu yi nazari akan waɗannan maganganu. Game da yaƙi, cewa yaƙin Rasha da Ukraine da yaƙin Gabas ta Tsakiya su ne musibin da suka nemi jefa duniya a cikin wato yaƙin duniya na uku, wanda gwamnatin Biden ce ta jagoranci duniya waje zuwa faɗa cikin wannan yaƙin duniya na uku ɗin. Wannan abu ne tabbatacce, abu ne da ba wanda zai musanta kan duk wanda yake bibiye da ko da a iya waɗannan tashoshi namu, mutum yana bibiye da wato abubuwan da ke wakana a Gabas ta Tsakiya da abubuwan da ke faruwa a Rasha da Ukraine, zai fahimci cewa babban kanwa uwar gami cikin wannan abun shine gwamnatin Biden. Amurka da'iman ba ta rabuwa da fitintunu, hatta gwamnatin shi kansa Trump ɗin da yake magana. To amma fa Joe Biden gwamnatinsa ta zaƙe wajen ƙara rura yaƙuƙuwan Gabas ta Tsakiya ta hanyar marawa Isra'ila baya wajen yin kisan ƙare dangi akan al'ummar Falastinawa tun gabanin harin 7 watan Oktoba. Wato Isra'ila na cin zarafin Falastinawa a masallacin Qudus da yammacin gabar tekun Jordan da kai hare-hare a wasu sansanoni na 'yan gudun hijira. Abin da ya zafi ya muni har ta kai ga Hamas sun shirya abin da suka shirya, ƙarshe aka kai wancan hari wanda ya kunyata Isra'ila har zuwa tashin alkiyama. Haka zalika a yaƙin Rasha da Ukraine, kowa ya riga san cewa Biden da ƙasashen Turai su ne kan gaba wajen rura yaƙin domin wato kayar da Rasha ko jefa Rasha a cikin matsala domin nasu maslahohin na siyasa. To wannan abu ne a fili cewa waɗancan yaƙuƙuwa, kamar da muka sha faɗi, suna wa duniya barazana faɗa cikin yaƙin duniya na uku. To Trump dai yanzu ya lashe takobin taka masa birki. Kowanne kuma akwai salon da Trump ya ɗauka domin taka masa wa wannan abu birki. Abin da shafi Ukraine a fili gashi irin abubuwan da yake wa Zelensky, a taƙaice dai na so ya kawar da Zelensky ya kawo wani. Mun ji maganganun da yake ta yi a kansa. Haka zalika a game da Gabas ta Tsakiya, ga dukkan alamu zai kawo ƙarshen yaƙin ne ta hanyar yarjejeniya ba ta hanyar yaƙi ba, duk da yake surutun sa ya fi ga zai amfani da yaƙi, duk da yake har yanzu ma dai maganganun Amurka na nuna matsin lamba da tilasta cewa Hamas ya san bar wato Gaza, wanda kuma wannan shine abin da ƙasashen Laraba ba su lamunta ba. To yiwuwar Trump ya samu biyan buƙatar sa, mummunar biyan buƙatar sa boyayya na korar Hamas daga Gaza don hidimta Isra'ila ya zama daga cikin aikin da yayi, wato ya dakatar da yaƙin kuma an ga bayan Hamas, abin da ƙarfin soji ya gagara shi zai amfani da diplomasiya da wayo da karfar baka dan ya ga ya kore su, abu ne ba mai yiwuwa ba. Ƙarshe dai Trump zai sallama, zai bi matakan da suka dace domin yaƙin ya dakata. Ga dukkan alamun dai yaƙi na Gaza insha Allahu ta'ala ya taho ƙarshe, duk da yake Isra'ila tana da mugun shiri wanda take a kai. To haka zalika Idan muka dawo kuma batu na kasuwanci, da haka waɗancan batutuwa guda biyu bayani ya riga ya fito fili tun a baya. Amma game da wato rikicin kasuwanci, ko mu ce dambarwa ta kasuwanci tsakanin Amurka da China, wannan abu ne a fili. Kamar da ya ce, wato rikicin kasuwanci, ko mu ce gasa da gwagwarmayar kasuwanci, ita ma tana nema ta jefa duniya a cikin barazanar yaƙin duniya na uku. Wannan yana buƙatar bayani sosai. Kowa riga ya sani, daga cikin shirye-shiryen da muka yi a baya mun yi magana akan BRICS, ƙungiyar da aka gabata aka ƙirƙira, wacce ƙasashe da suka haɗa da Rasha da China da India da sauransu suka samar domin karya lagon dala da yin hulɗar kasuwanci a tsakaninsu da kuɗaɗen da ba na wato sefa ba, ba kuma dala ba. Ma'ana dai suna so su karya ƙasashen Turai su fito da nasu sabon tsarin. Wannan shi ma yaƙi ne mai zaman kansa wanda zai iya kaiwa da agwabza ta hanyar amfani da makami, saboda duk wanda ka karya tattalin arzikinsa ta hanyar karya kasuwancinsa ko tasirin kasuwancinsa, za ka iya matsa shi na iya amfani da ƙarfi domin dawo da abin da kake shirin ƙwace masa ko abin da ka riga ka ƙwace masa. Da haka akwai sa'insa tsakanin China da Amurka wanda yake neman ya jefa ƙasashen biyu cikin mummunan yaƙi, kuma kowanne daga ɓangaren sa yana da ƙawaye. Ta dalilin yaƙin su ƙawayen suna iya ɗauka. Misali, China tana da ƙawaye da mun riga mun san Rasha ƙawar su ce, Iran ƙasar ƙawar su ce, ita kuma Amurka ƙawayenta duka ƙawayen ƙawance na NATO duka ƙawayenta ya haɗa da dukkan ƙasashen tarayyar Turai ƙawayenta ne, ƙasashen yammacin Afirka, ƙungiyoyin su irin su ECOWAS duka ƙawayen Amurka ne, duk da ke wasu su ba ma iya na ECOWAS ba, sauran ƙasashen Afirka irin su Kenya suna da alaƙa da China ta fuskar kasuwanci, haka zalika hatta ta fuskar tsaro suna da wata yarjejeniya. A taƙaice dai, tun daga shi ma a Afirka ɗin ka dawo Nijar, su ma suna da alaƙa da Rasha, Mali, Burkina Faso, duka su ma waɗancan za su iya koma bayan Rasha ne don su taimaka wa China a yanda lissafin ya nuna idan yaƙin duniya na uku ya balle. To abin tambaya a nan shine, menene zai sa kawai ta dalilin kasuwanci yaƙin duniya ya balle? Daidai da abin da masanan ƙasashen Turai ke faɗi, ban ji na ɓangaren China ba. Suna faɗin cewa Amurka tana zargin China da abubuwa da yawan gaske ta fuskar yi wa tattalin arzikin Amurka zagon ƙasa. Wannan yana iya haifar da yaƙi tsakanin China da Amurka. Daga ciki shine satar fasaha. Amurka na zargin cewa akwai abubuwa da yawa na fasaha wanda China tana sata ne daga wajen ita kanta Amurka ɗin. Abin ya haɗa da fasahar soji ta hanyar ƙirƙirar jiragen yaƙi makamantan wanda Amurka ta samar. Kuma tana yin hakan ne ta hanyar satar bayanai daga wajen wasu jami'ai na cikin gida na Amurka ta hanyar amfani da jami'an leƙen asiri. Da hanyar kutse ta cikin yanar gizo su kwaso wasu bayanai game da waɗannan kayayyakin yaƙi da suka ƙera ko waɗannan wasu kayayyaki na fasaha. Haka zalika makaman nukiliya, haka zalika abin da ya shafi wato intanet da kwamfuta, duka waɗannan China suna ƙirƙirar nasu ne ta hanyar mai kwaikwayon fasahar ƙasar Amurka, wanda hakan zai sa China ta wani ƙarfi wanda Amurka ba za ta so. Wannan yana iya haddasa yaƙi a tsakaninsu. Haka zalika fasahar da ta shafi AI, fasahar AI ita ma dai a wannan lokacin Amurka na zargin China tana satar fasahar ta hanyar ƙirƙirar robots irin nata. Haka zalika abin da ya shafi Google, shi ma China ta ƙirƙiri nata ne da nasa sunan, tana mai kwaikwayon na Amurka. Haka zalika irin su fasahar wato DeepSeek wanda China ta sato daga wato ChatGPT. Haka zalika abin da shafi solar panels. Panels da muka sani na solar system da ake amfani da su, duka Amurka na zargin China ta sassace wasu fasahohin ne daga wajenta. To haka zalika kuma bazuwar tasirin kasuwanci a wasu yankuna. Amurka na ganin cewa China tana ci mata sabula a misali a yankunan da suka hada da irin su Afirka. China tana ƙoƙari ta baza ikon tasirinta a yankunan da nata ne ta fuskar ƙarfin kasuwanci, wanda hakan zai rage wa Amurka ƙarfin kasuwancinta da waɗancan ƙasashe. To kaga idan wannan ya tabbata, Amurka tana iya amfani da ƙarfin soji domin dakatar da China daga wannan katsalandan da take mata. Kamar da ita ma China tana iya amfani da ƙarfin soji domin hana Amurka yin hakan. Haka zalika daga cikin abubuwan da ka iya haɗa rigima, wato gogayya da ake samu tsakanin Amurka da China wajen samar da kayayyaki a duniya. China tana ƙoƙarin da yanzu a duniya ta fi kowace ƙasa, ta fi Amurka, ta fi ma kowace ƙasa a duniya samar da kayayyaki masu yawa, wanda kusan duk duniya an fi amfani da kayayyakin China sama da na wasu ƙasashe. Duk da ke akwai ƙasashe irin su Japan suna da gogayya da China, kamar yadda ita kanta Amurka ɗin ke gogayya da China, amma dai China ɗin ta ɗara su. To kuma baya ga haka kuma China ta fi su arha kaya, kayayyakinta sun fi sauƙi, sun fi arha. Wannan shi ma wani abu ne da ba zai wa Amurka daɗi ba, za ta so ta karya wancan lago, wanda ita kuma China ba za ta lamunci abubuwan da za a yi ba, za a yi ta yi ne ta hanyar amfani da dabaru da zagon ƙasa. Idan an ga abin ya yi muni kuma yana iya kawo ga gwamza da makami, wannan yana iya haifar da yaƙin duniya na uku. To fa ƴan uwa masu kallo, alamu rahama, duka waɗannan rikici da ake akan kasuwanci magana ce ta samar da kayayyaki a duniya.
Samar da waɗannan kayayyakin ba za su yi ba sai da sinadarai. To kaga a nan gurin za a sake kwafsawa tsakanin China da Amurka akan wato wasu yankuna. Saboda duka wato fasahohin, abin da shafi fasaha da kere-kere da dukkan wasu abubuwa na kadori da za su samu su siyar a duniya, yana buƙatar ma'adanai da wasu sinadarai a duniya. To kaga anan ne za su yi rikici kuma ma dai akan wasu yankuna da suke da tasirin ma'adanai, kamar da muka ce rikicin Rasha da Ukraine yana da alaƙa da ma'adanai waɗanda ake kiransu da suna rare earth mineral resources, wato kamar sinadarai ne, ma'adanai ne da ba a fiye samun su ba a duniya. To wannan ne haɗa rikici tsakanin Amurka da China game da tekun kudancin China. Haka zalika rikicin su akan Taiwan, cewa China tana kirarin Taiwan wani yanki ne na ƙasarta, yayin da Amurka ke tallafawa Taiwan, tana mara mata baya, tana ba ta makamai domin yi wa China tawaye. Saboda duka waɗannan yankuna ana rikici ne akan saboda ma'adanai, ko dai na cikin duwatsu ko na ƙarƙashin ƙasa ko na cikin ruwa. To wannan shine abin da yake yawan haɗa su faɗa, kamar yadda muka ga Isra'ila da Syria rikicin su akan wato tsaunukan Golan, wanda ƙarshe Isra'ila ta zo ta mamaye bayan karya Basharul Assad. Wannan mun riga mun yi tsokaci akai a baya cewa yanki ne da yake da albarkatu, yake da ma'adanai, yake samar da nama kaso kusan sama da kaso 40, da ina ji kaso 44 ne na naman da ake samarwa a duniya ko a Gabas ta Tsakiya ana iya samar da shi a wannan yanki saboda yana da yalwar shanu. Haka zalika abin da ya shafi makiyaya da yalwar ruwa wanda wato su dabbobi suke buƙata. Banda wannan kuma abin da ya shafi gwalagwalai da abin da ya shafi sinadarai na uranium da sauran abubuwa waɗanda za a iya samu a ƙarƙashin ƙasa. Da haka yaƙin duniya na uku, kamar da Trump yake ishara, in zai faru ba komai zai haddasa shi ba, ko dai mamayar Gabas ta Tsakiya da Isra'ila ta yi a Gaza ko kuma ainihin wato ko yaƙin Rasha da Ukraine. Waɗannan su ne manyan yaƙuƙuwa da suke barazana, sai kuma gwagwarmaya da sa'insa tare da gogayya tsakanin ƙasashen duniya kan kasuwanci. To fa a cewar Donald Trump shi ne zai hana hakan. Ma'ana zai bi hanyoyin da suka dace domin daƙile waɗannan matsaloli. Trump bai ga wanda zai taimaka masa wajen biyan buƙatarsa na daƙile waɗannan fitintunu ba sama da Ibn Salman. Shi yasa ya zaɓi Saudiya a matsayin birnin Riyadh a matsayin gurin da za a tattauna akan kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. A shirin da ya gabata mun ambaci cewa sun ce wannan zaman sulhu da aka fara a Saudiya ba wai yaƙin Rasha da Ukraine kaɗai zai kawo ƙarshe ba, zai kawo ƙarshen dukkan wasu fitintunu na duniya wanda gwamnatin Biden, tsoho gwamnatin Amurka, ta jefa duniya, kamar da Maria Zakharova ta Rasha ta faɗi. To saboda haka ana kallon wato hanyoyin da Trump ya ɗauko, ko da akwai wasu abubuwa da ba za su yi wa wasu daɗi ba, to amma kuma suna iya wa wasu daɗi. Da haka akwai lissafin cewa Trump ɗin, kamar da ya ce zai kawo ƙarshen waɗannan yaƙuƙuwa, zai kawo ƙarshen wato ko waɗannan yaƙuƙuwa ta hanyoyin da ya ɗauko. Sai dai inda barazana take, mutane ne da ba su da amana, mutane ne da suna iya yin abubuwa ba samu maslahar su dan wasu buƙatu da suke so su cimma, in sun gama kuma su dawo su saba alƙawari, ko kuma idan sun taho taryan taryan sai ga wata matsala da ba za su samu abin da suke so ba, sai su haddasa fitina musamman akan ƙasashen musulmai. Don haka ba za a saki jiki da abubuwan da Trump yake ba a yanzu ba, kamar da ba za a saki jiki a sakankance dan ya ɗan ɗaga wato yin magana game da Gaza ba, da cewa za su buɗe mata ƙofofin jahim. Duka abin da yake faɗi yana iya aikata, mutum ne mahaukaci ne, yana da junun, zai iya aikata abin da ya ga dama, saboda kowa riga ya san cewa mutanen nan abubuwa da yawa ne suke fuskar su waɗanda rashin imani da Allah subhanahu wataala ingantacce shine yasa suke aikatawa. Da haka kamata a ci gaba da addu'a akan Allah subhanahu wataala ya kawo duniya aminci, ya kawo duniya zaman lafiya. Ana buƙatar yawaita addu'a da istighfari da koma ga Allah subhanahu wataala, domin ga dukkan alamu fitintunan da suka sako duniya a gaba, addu'ar ta fara tasiri wajen wato Ubangiji subhanahu wataala ya fara taka musu birki. Da haka a yawaita addu'a. Al'ummar Falastina kada a yi ƙasa a gwiwa wajen yi musu addu'a. Har yanzu a tsinin mashi suke, har yanzu suna rayuwa a cikin rusassun gidaje. An rusa mutum gida, ka je ka ga mutum yana rayuwa gaba ɗaya gurin da yake rayuwa fili ne. Wasu baraguzan gidan in ka gani ba za ka iya jurewa ba sai ka yi kuka. Yayin da wani za ka ga shi kaɗai ne ya koma gidan, gaba ɗaya danginsa an halaka su. Akwai wanda na gani uwa da uba, ƴan uwa, yara, yayye da ƙanne duka sun tafi, shi shi kaɗai ya rage, ya je filin gurin ya zauna, ya haɗa kai da gwiwa. Duka za ka ga wato bidiyon su suna ta fitowa, yayin da wasu yankunan ma ba ma zai a koma sa ba saboda an musu rusau. Da haka kuɗaɗen da ake magana yanzu ana cewa a kuɗaɗen da ake buƙata domin sake gina Gaza ana buƙata akalla dalar Amurka biliyan, wato dalar Amurka biliyan 50. Dalar Amurka biliyan 50 ake buƙata domin sake gina Gaza, wacce aka ce ma a baya za a ɗau shekaru 10 ana yi kafin ta dawo asalin yadda take. Ba shakka Isra'ila ta cutar da al'ummar Falastinawa, ko iya wannan ya isa zunubin su ya bi Isra'ila, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya hukunta ta. Kuma ya isa Ubangiji subhanahu wata'ala ya wa duniya uquba, Allah ya fushi da ita matuƙar duniya bata ɗauki matakan da suka dace akan Isra'ila ba. Haka zalika ɗin dai hakan ya ishi Netanyahu da Biden da Trump da duk waɗanda suke da hannu akan kisan kiyashin da aka jima ana yi a Gaza, wato ya ishe su alhaki na ba za su ji daɗin rayuwa mai daɗi ba a nan duniya, balle kuma ranar lahira. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.